Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Labaran da suke fitowa daga Nijar ya tabbatar da cewa tsohon firaministan ƙasar Hama Amadu ya rasu. Shi dai tsohon firaministan ƙasar Hama Amadu ya rasu yana da shekaru 74 da haihuwa. Sannan kafofin yaɗa labarai na Nijar da kuma Faransa da Najeriya sun rawaito cewa Hama Amadu, wanda tsohon kakakin majalisar dokokin ƙasar na Nijar ne, ya rasu ne sakamakon jinya a babban asibitin birnin Yamai a ranar Laraba da tsakar dare. Hakanan tsohon madugun adawa ne kuma jagoran jam'iyyar Moden Fa Lumana. Sannan kuma Hama Amadu babban jigo ne a siyasar ƙasar Nijar, wanda ya riƙe muƙamai da dama, sannan ya riƙe muƙamin firaministan ƙasar har sau biyu, daga ranar 21 ga watan Fabrairun shekarar 1995 zuwa ranar 27 ga watan Janairun shekarar 1996 ƙarƙashin shugabancin Muhammadu Usman, sai kuma a karo na biyu daga ranar 31 ga watan Disamba shekarar 1999 zuwa 7 ga watan Yulin shekarar 2007 a ƙarƙashin shugabancin Mamadou Tandja. A shekarar 2011 ne aka zaɓe shi a matsayin shugaban majalisar dokokin ƙasar, muƙamin da ya riƙe har zuwa shekarar 2013. Sai dai ya shiga cikin garari a watan Agustan shekarar 2014, inda ya gudu zuwa Faransa bayan an zarge shi da hannu a badakalar safarar jarirai daga Najeriya. Sannan kuma ya koma Nijar a watan Nuwamba shekarar 2019 bayan kwashe fiye da shekara 5 yana gudun hijira a ƙasar Faransa. An haifi Hama Amadu ne a shekarar 1950 a garin Yuri na jihar Kollo da ke jihar Tillaberi. Ya yi karatun aikin kwastam da na gwamnati a makarantar koyon aikin gwamnati ENAM da ke birnin Yamai da kuma babbar cibiyar koyon aikin gwamnati ta ƙasa da ƙasa da ke birnin Faransa. Hama Amadu ya riƙe manyan muƙamai daban-daban na gwamnati daga shekarar 1972 har zuwa shekarar 1988, lokacin da ya zama ministan yaɗa labarai. A lokacin babban taron ƙasa na Conference National a shekarar 1991, Hama Amadu ya tsaya kai da fata wajen kare jam'iyyar MNSD, tsaya kai da ƙafa wajen kare wannan jam'iyyar MFC Nasara wadda ya wakilta a wajen taron, abin da ya ba shi damar zama babban sakataren jam'iyyar a shekarar 1991. Sannan Hama Amadu ya riƙe muƙamin Firaministan Nijar har sau uku tsakanin shekarar 1995 zuwa shekarar 2007, lokacin da Majalisar Dokokin ƙasar ta kaɗa ƙuri'ar yanke mashi ƙauna. A shekarar 2008 hukumomi sun kulle shi a gidan kurkukun Kutukale, inda ya shafe wata 10 bisa zargin cin hanci da rashawa. Daga bisani ya fice daga jam'iyyar MNSD Nasara domin kafa jam'iyyarsa ta kansa Moden Fa Lumana. Sau uku kuma ana zaɓar shi a matsayin ɗan majalisar dokoki. A zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2011 ya zo na uku, kuma ya mara wa Mahamadou Issoufou baya a zagaye na biyu. Hakan ya sa ya samu muƙamin shugaban majalisar dokoki har zuwa shekarar 2014, lokacin da ya fice daga ƙasar saboda zargin da yake fuskanta na kasancewa da hannu a wata badakala ta siyo jarirai daga Najeriya. Daga nan an kama shi yayin da ya koma gida a watan Nuwamban shekarar 2015. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya ji kan musulmi, Allah ya gafarta masa, Ubangiji Allah ya sa idan tamu ta zo mu cika da kalmar la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Amin.